Sana'ar alewar na ɗaya daga cikin tsaffin sana'o'in Hausawa da har yanzu ke ci gaba da gudana duk da sauyin zamani.
Unguwar Zara da ke kusa da Mariri cikin ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano na daga cikin manyan wuraren da wannan sana'a ta shahara tun shekaru da dama da suka wuce.
A ƙoƙarin nuna wa al'umma yadda ake tafiyar da wannan sana'a, gidan talabijin na Sabuwar Murya TV ya kai ziyara unguwar Zara domin duba yadda ake sarrafa alewa da kuma tattaunawa da masu wannan sana'a.
Ɗaya daga cikin masu sana'ar ya bayyana mana yadda ake gudanar da aikin alewa tun daga farko har zuwa ƙarshe.
Sunana Kamaluddin Yakubu Abubakar, haifaffen garin Naira wanda yake zaune a Zara. Za mu ɗauko siga, mu samo ruwa, mu samo itace, mu komai sauransu. Gashi nan kamar yadda ka ɗauka daga farko a can, haka zalika yake. Za mu auna siga kwano 4 before kwano 3.5. Duk za mu haɗa, sa lemo, sa wuta kimanin minti 30, minti 25 haka za mu yi ta yi. Da ta nuna za mu sauke ta, mu sa a siminti. Da ta ɗan sha iska minti 5 haka, za mu ɗauko ta mu kawo ta jikin ƙugiya, sai mu sarrafa ta zuwa ta dawo kamar yadda ka ga muna yanka ta haka da almakashi. Muka yanka ta da almakashi, za mu je mu samu guri mu killace ta yadda ba wani abu da zai zo ya ba da damuwa ko haka. Sannan sai mu ɗauka mu tafi kasuwannin ƙauye.
A cewarsa, aikin yana da tsari, inda kowa ke da nasa ɓangare, kuma ana buƙatar haɗin kai sosai domin samun nasara.
To ko tsawon wane lokaci ake ɗauka wajen yin alawar? Kamalu ya ce aikin na iya ɗaukar mintuna ko awanni gwargwadon yawan alawar da kuma yawan ma'aikatan da ake da su.
Eh to, ka kalla daman kamar dai kimanin ba za ka yi awa ba idan har yanayin yadda za ka sa wuta, itacen da za ka bayar shi zai baka yanayin wannan ɗinsa. Za ka iya sa kaɗan kaɗan, za ka iya awa 2 ma zuwa 3 ma duk baka haɗa ba. In dai za ka sa wuta da sauri, dai da ma'aikatan da za ka yi aiki da su, yanzu ne za ka ga ka yi aiki a wadace. Inda za ka so ka yi ku samu ku shida, mutum shida a wadace. Ba wani wannan, mutum huɗu, mutum biyar suna nan, mutum ɗaya can yana dafa muku, yana zuwa yana wannan. Gaskiya tasowa ne a cikin nan.
Ya ƙara da cewa ana buƙatar mutane da dama, ciki har da masu ja da masu dafawa, domin aikin ya gudana yadda ya kamata.
Ai ƙalubalen ne kowanne iri dai zaka same shi. Zaka zo zaka yi aiki ka tarar ka rasa ma'aikata, gobe kuma zaka tafi kasuwa. Kaga wannan shi ma yana cikin irin ƙalubalen da ka fuskanta a ciki. Ka tafi kasuwa, ka je fara cin kasuwa, ƙalubale ne gashi nan daban-daban, iri-iri dai da yawa. Eh, yanzu idan muka wannan kasuwan ƙauye, kasuwannin ƙauye, duk wata kasuwa da ka je, dukkan wata kasuwar ƙauye da ka je, zaka samu wannan alewar. Masha Allah, suna sara, ana sararwa da in ka zo kana buƙata, kamar kai yanzu kana so ka sara, insha Allah zan sara ma ko nawa kake so.
Haka zalika Sirajo Dauda Zara, ɗaya daga cikin dattawan wannan sana'a, ya bayyana mana cewa sana'ar alewa ta taimaka wa al'umma matuƙa tun shekaru aru-aru.
Sirajo Dauda Zara. Eh to, sukari ne gashi. Za a ɗauko shi, za a ɗebo itace, za a kwance sukari sabo, a kwance, a ɗebo ruwa, a sa lemu, a sa masa, a dinga sa lemon tsami daidai gwargwado. In ya huce ta lalace, in ya gaza kuma ta lalace. Lemon. In ya gaza ko ƙaƙa ta lalace, in ya huce kuma ko ƙaƙa ta lalace. Sai mutum ya ƙware. Eh, sai mutum ya ƙware wajen aiki. Eh, dole sai mutum ya koya. Tab, za ka daɗe ba ta koyu ba, domin ba aiki ne ƙarami ba. Idan ka shekara 2, 3, ba za ka iya sa mata lemo ba. Ta yiwu ba.
Eh, ƙalubale dai kurin sai dai rashin in baka ƙware ba. In ka ƙware shi kenan, alhamdulillah, sai godiya.
Ya yi kira ga gwamnati da ta duba halin da masu sana'ar ke ciki, musamman ta fuskar jari da tallafawa domin bunƙasa sana'ar.
Babu koma babu ba gudunmawa da 'yan siyasa. Sai dai masu kuɗaɗe. Masu kuɗaɗenmu suna taimaka mana, amma 'yan gwamnati ba ta taimaka mana. Dole sai ta zo gare mu ta binciki yaya abun nan yake, ya iyawarsa take, ya rashin iyawarsa take. Domin ba za ta kawo yanzu kamar misali, ba za ta kawo mutane haka kurum ta ce ku zo ku yi alewa ba, ba su iya ba. To shi ne dole sai ka yi makarantar ta, ita ma makaranta ce. Ana koyarwa ƙwarai kuwa.
Baya ga haka, masu sana'ar na fuskantar ƙalubale da dama kamar rashin kasuwa, ƙarancin ma'aikata, da tsadar kayan aiki.
Suna ba mu kayan aiki, muna yi, mun sarrafa mu ba su kuɗinsu. In ya samu mu ba su, in bai samu ba su bi mu bashi. Sai a hankali in Allah ya kawo waraka sai a ware. To shine tallafin nasu. Tunda ba kowa ne yake da jarin yin ta ba. Ban da Zara babu, babu. Daga nan Sabuwar Zara duk Kano, daga Sabuwar Zara sai Tsohuwar Zara. Amma dai nan shine tushenta a jihar Kano. Nan Zara. Ai ka san harka ce ta ba in dai jari kai ka nemi abunka, wancan ya nemi abunsa, wancan ya nemi, bai sai sa ka kai abin da baka ga dama ba.
A nasa ɓangaren, Abdulaziz Ahmad mai aikin dafawa ya bayyana mana yadda ake dafa alawar da kuma abubuwan da ake buƙata wajen yin ta.
Sunana Abdulaziz Ahmed. Aikina daga ciki in dafa, masu ja su ja su yanka. To kamar yadda muke dafa, za mu auna sukari, za mu sa ruwa, mu ɗora a kan wuta, mu sa masa wuta. Lemon tsamin ya zama shine mahaɗin dahuwar sukarin kansa. Lemon tsami idan ba a sa ba, shi kansa sukarin ai ba zai dahu har ya ta kai a yi alewa ba. Ka san kowane lokaci, kowace rana da yanayin aikin da ake yi, yawan sigan da ake dafa. Ba a dafa da yawa ba dai, a dafa kama uku. To gaskiya yanayin ya danganta da yanayin ma'aikatan da muke aiki da su tare. In muna da ma'aikata da yawa, duk inda muka kai sallar azahar zuwa la'asar mun tashi. In ba mu da ma'aikata da yawa kenan.
Ya ce ana iya dafa buhu da dama a rana gwargwadon yanayin ma'aikata da kuma yadda ake buƙata. Kuma mutum na buƙatar kwanaki ko makonni kafin ya ƙware sosai a aikin dafa alewar.
To idan mutum zai koya, gaskiya dafawar sai yana da wahala yanayin koyarsa. Saboda mutum zai ɗan ɗauki lokaci gaskiya kafin ya koyi dafawa. Gaskiya sai dai maganar shekara ma. Eh, gaskiya muna koyarwa mana. Tunda da ba a koyarwa, mu kanmu koyon zai zame mana wahala. Iyawa za ta zame mana wahala gaskiya. To fatan kowa dai ya samu rufin asiri. Domin kowa da kake ganin sa yana yin harkar business, ƙoƙari yake asirinsa ya rufu. Kuma daidai gwargwado, alhamdulillah, mu ma asirinmu yana rufuwa.
Duk da ƙalubalen da ke tattare da sana'ar, masu aikin na samun rufin asiri, ko da yake jarin da ake buƙata ba ƙarami ba ne, domin ₦100,000 ba zai isa ba, sai kimanin 500,000 ko sama da haka.
A jarin ya ka san yanzu kaya yayi tsada da yawa. Yanzu ka ga masu gashi ya kai 70 da wani abu. Ya da can ya kai 80 ma. Yanzu aka baka buhu ɗaya, ya ka ga in an baka 100,000 ba za ta yi aikin ba. Buhu ɗaya tak. To shine gaskiyar lamari. Kamun ka fara za ka yi alewa. Dan dai in ka kawo 500,000, in Allah ya yarda za ta ishe ka ka soma jari.
Duk da tsadar rayuwa da ake ciki a yau, sana'ar na ci gaba da baiwa al'umma damar samun kayan zaƙi a farashi mai sauƙi, tare da ci gaba da riƙe al'adun gargajiya na Hausawa.
Sabuwar Murya TV, ku biyo mu ku sha kallo.